Abin da zan faɗa a gurguje ne kawai, wasiyoyi ne kamar haka a dunkule zan isar wa 'yan uwana samari matasa. Wasaya, sunan lakcar wasaya. Idan an ce wasaya, ma'ana wani abin da ake so ka saurare shi, ka ji shi, ka riƙe, ko wanda ya magana yana raye ko baya raye, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Abu na farko shine, 'yan uwana, lokaci ya yi kuma zamani ya canja. Zamani ya canja, zamani ya canja, abubuwa sun caccanja. A rayuwar mu ta yau da gobe kullum duniya canjawa take, siyasar duniya ta canja, kuma mu'amaloli na kasuwanci ya caccanja, haka harkoki na addini yau an cuccusa abubuwa suna ta caccanjawa dare da rana, kullum muna ganin canji. To babu abun tausayi shine matashi wanda yake tasowa yake da ɗan sauran shekaru. Me yasa nake mai da magana ta ga matasa? Saboda idan an ce mutum matashi ne, wataƙila akwai wata shekara 70 da take jiransa zai zo ya shanye ta nan gaba, ko wata shekara 80, ko wata shekara 100 ma wataƙila, ko ƙasa da haka ko sama da haka. Wallahi duk wanda zai rayu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a waɗannan shekaru da na ambata muku, wallahi yana buƙatar ya kimtsa, yana buƙatar ya shirya, kuma shi abun tausayi ne matuƙar ba a samu canji a wannan ƙasa ba. Najeriya ƙasarmu ce kuma muna da ‘yanci a kanta, yanda kowa zai yi tutiya da ƙasarsa, mu ma za mu yi tutiya da ƙasarmu, kuma da mu ne za a sanya tubalin da za a gyara ƙasar. Ba wani wanda zai zo ya maka gadara da ƙasarka ya hana ka faɗan abin da yake zai taimaki ƙasarka ya gyara ta. Ku matasa, ku ne abin tausayi. Ku matasa, ana nema a binne ku, a kai ku maƙabartar tarihi, ya zama ba ku da amfani nan da shekaru masu zuwa idan ba ku farka ba, in ba ku waye ba. Da haka wasiyoyina suna gare ku ne kamar haka. Na farko, duk matashin da yake so ya yi rayuwa mai ‘yanci a ƙasarsa, kuma ya ji daɗin rayuwar nan daidai gwargwado, kuma ya mutu ya gamu da Allah lami lafiya, to ya kula da waɗannan abubuwan da zan faɗa. Abu na farko, babban gata a gare ku shine ku zama musulmi. Me yasa na ce ku zama musulmi? Akwai wanda in tafiya ta yi tafiya suna barin musulunci. Wannan kuma ina magana ne da mazanku da matanku. In na ce matashi, ko da na ce kalmar matashi, to ba sai na yi ta maimaita matashiya ba. Ina nufin matashi da namiji da na mace gaba ɗaya. Ku zama musulmi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiya ce aka alqur'ani, kar ku bari ku mutu face kuna musulmi. Ya zan rayu ina musulmi? Duk abin da musulunci ya zo da shi yake tabbatar da rayuwarka akan musulmi, ka yi ƙoƙari ka kyautata, ka yi kula da sallah, ka kula da azumi in lokacin azumi ya zo, da na nafilfili wanda a tsawon shekara ana yin su. Idan Allah ya hore maka ka yi zakka, in Allah ya hore maka ka je aikin hajji, idan ka samu dama kai noma ka fitar, idan ka samu dama kai kasuwa ka cire hakkin Allah. Duk abin da Allah ya hore maka na hakki da aka ce ka ɗauka ka bayar, ka bayar. Idan ka kula da wannan, su ne rukunan musulunci, abubuwa waɗanda suka zama dole ka kula da su don ka zama musulmin ƙwarai. Duka abubuwan da za su iya lalata maka addinin ka, kar ka yarda da shi, ko a siyasa, ko a kasuwa, ko a zamantakewa, ko a auratayyarki da ke da mijinki, ko ma a menene. Duk yanda za ka yi dai ka riƙe wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Za a buga da mu, za a je, za a dawo, ko ma me za a yi, muna nan da kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ba a samun tabbatuwa a cikin musulunci, a rayuwa mai yanci a cikin musulunci, yan uwa, sai an san musulunci. Shine wasiya ta biyu, shine ku yi ilimi, ku je makaranta. Duk yanda kuke da kishin addini, idan ba ku je kuka koyi ilimi a wajen waɗanda suka san ilimin ba, to za a samu matsala. Jahilci yana da matsala, jahilci haɗari ne, jahilci guba ne, jahilci masifa ce. Ilimin nan kuma, ‘yan uwana, shine zai ba ku kariya, ya ba ku tsaro akan aƙidarku. Ilimi na addini shine zai ba ku tsaro akan musuluncin naku. Ilimi na addini shine zai baka kima da daraja a cikin al'ummarka. Ilimi na addini shine zai yi riko da hannunka ya maka jagora duk abin da ka sa gaba kaga kana yin sa a daidai. Ilimi na addini shine zai ɗaga darajarka a cikin al'umma, a cikin mutane. Ilimi na addini shine zai sa Allah ya soka, mala'ikun Allah su soka, bayin Allah na ƙwarai su soka. Ilimi na addini shine zai fitar da kai daga duhu na jahilci da jahilai suke rayuwa a ciki, ya ɗora ka akan haske na imani da musulunci. Ku je makaranta ku yi karatu. Alhamdulillah, duk wanda yake zaune a Kano ba da matsalar zuwa makaranta ko ina. Alhamdulillah, akwai ilimi daidai gwargwado. Akwai masallatai ana ta darasi magariba, isha'i. Akwai makarantun islamiyu da na yara da na manya da na matasa, duk akwai. Sannan kuma akwai hanyoyin samun ilimi, kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo, social media ɗin nan da ake ta kallo. Duk wanda yake da waya a hannunsa, in ya ga dama kullum bai zai bacci ba sai ya ji tafsirin malami biyar, shida, bakwai, duk akwai. Duk wanda yake da waya a hannunsa yana saka data, in ya ga dama bai zai bacci ba sai ya ji karatun Qur'ani na malama da yawa. Wa'azzuka ga sunan barkace, hudubobin juma'a ga sunan barkace, karatuttuka na littafi ga sunan barkace, sai wanda mutum ya ga dama. Malamin ma sai ka zaɓa irin malamin da kake so. Za ka shiga ka zaɓi ainihin wato malamin da kake so ta ɓangarori da dama, ga irin su Darul Fikir. Duk shabab suna iya shiga su ɗaɗɗauko malamai da karatukansu a fassara ma Qur'ani tun daga farko har ƙarshe. Kana kwance akan gadonka kullum kawai daga 9n dare zuwa 10, ko daga 10n dare zuwa 11n dare, wayarka kawai zaka kunna, zaka iya jin tafsirin Alƙur'ani a wata ɗaya, ka gama jin Qur'ani gaba ɗaya, ko a wata 2. Kaga hanyoyin samun ilimi ka same shi. Ba inda za a yi ka je a kasuwar ka a da kai jahili, ko a wajen siyasar ka a da kai jahili, ko a wajen aikin gwamnatin ka a da kai jahili, ko a cikin mu'amalar ka a da kai jahili. Kar ku yadda ku rayu cikin jahilci. Bayan nan kuma ku kula da ilimin zamani. A da'awar mu muna kira a yi ilimin addini, a yi ilimin zamani, dan saboda da shi za a ci, da shi za a sha, da shi za a yi mu'amala. Kuma ya zama larura yau, in kai ba yi ba ta tsallake maka, sa ɗanka ya yi, sa ƙaninka ya yi, sa ɗiyarka ta yi, sa kaza ɗinka ya yi. Ku yi karatu, kada ku zama jahilai a zamanance. Za ku ga ƙasƙanci a Najeriya idan ba ku yi ilimin zamani ba. Za ku wulakanta a Najeriya idan ba ku yi ilimin nan na zamani ba. Za a ci muku kashi, za a wulakanta ku, za a muku ba daidai ba idan ba ku yi karatu ba. Yanzu ma kun yi karatun ana danne ku, ana hana ku, ana ainihin turmushe ku. To ina ga in duk kuka zauna ba ku yi karatu ba? Wallahi matasa na, idan ba ku yi ilimin nan na zamani da na addini ba, wallahi za a zo a ƙasar nan ana rabon arzikin ƙasar nan, wallahi sai dai ku zama 'yan kallo. Shirin da ake wa ƙasar nan nan da wasu shekaru, duk wanda bai yi ilimi ba ko bai sa ɗansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa ya ilimi ba, wallahi zai zama ɗan kallo. Za ka ga baƙin ciki, za ka ga tozarta. Kar ku yi wasa da wannan. Dole mu rarraba kanmu. Wani ya tafi soja, wani ya tafi ɗan sanda, wani ya tafi immigration, wani ya shiga kasuwa, wani ya shiga noma, wani ya shiga siyasa, wani ya shiga waccan jam'iyyar, wani ya shiga waccan jam'iyyar. Duk mu rarrabu, kada mu yadda mu dunkula a jam'iyya guda ɗaya. A rarrabu ƙwarai kuwa, ai baka da garanti, watakila waccan jam'iyyar ce za ta ci, watakila waccan ce. Mu ko ina muna so a samu wakilci. Ba daidai bane mu dunkule. In muka dunkule muka haɗe a jam'iyya guda ɗaya, suka zo suka murƙushe mu dare ɗaya fa, ai bai yi ba. Da ka ji a ranka, in kana jam'iyya kaza, dan uwanka yana wancan jam'iyyar, to ka ɗauka wakiltan ka yake yi. Akwai inda aka zo ana manta jam'iyyar, in aka zo musulunci sai a manta maganar jam'iyya. Da haka lalle waɗancan su shiga su mamaye waccan jam'iyyar, waɗannan ma su shiga su mamaye waɗancan jam'iyyar, don duk inda ta faɗa bagas. Ina fatan kuna fahimta na. To ku kula da wannan. Dangane da abin da ya shafi ilimi na zamani, a yanzu al'amura sun canja, ya zama mana larura. Larura kamar yaya? Saboda gwamnatin ana dama ta ne, da rayuwar ma ana dama shi ne da ilimin na zamani. To alhamdulillah, tunda mun samu tarbiyya ta addini, muna ta karatun Alkur'ani, muna ta karatun hadisi, muna ta ilimi, alhamdulillah, to kuma sai mu zo mu samu ilimin zamani. Kar ku yadda da duk wanda zai hana ku je ku nemi ilimin zamani. Wallahi tallahi wata ajanda ne ake kawowa don a da mu ƙasa, a da mu jahilai, mu ta rayuwar jahilci, mu ta rayuwa a daji, mu ta rayuwa cikin kaskanci. A zo ana kasafta arzikin ƙasa, muna ji muna gani babu mu a ciki. Yanzu haka a Najeriya ɗin nan da kuke gani, saboda ci bayan mu, mu 'yan arewa, da ilimin zamanin nan da bamu yi ba da yawa, Wallahi akwai ma'aikatu da yawa, wallahi babu ɗan arewa ko ɗaya. Wani ya gaya min wata ma'aikata mai muhimmanci a ƙasar nan, ba zan faɗi sunanta ba. Ya ce wallahi malam, yau na shekara 15, ya ce wallahi ni kaɗai ne musulmi ɗan arewa a wurin nan. Kuma ma'aikata ce mai kyau, ana samun abubuwa da harka a ciki, amma yaran ba san da su ba. Ya ce ba a waye da wannan ba, duk 'yan kudu ne a wurin. To ina da irin waɗannan misalai barkatai daga nan har akai asuba in ta lissafa muku irin kisan mummuke da aka yi ta mana a ƙasar nan. An mai da mu baya, ba mu waye ba, ana cin ƙasar babu mu a ciki. Da haka lalle ne ku yi ilimin addini kuma ku yi ilimin zamani, sannan ku shiga kasuwa ku yi kasuwanci. Malamai masana suna cewa ita ƙasa tana samun ƙarfi da ƙarfin ilimi na zamani da ƙarfin ilimin addini da kuma kasuwanci. Ba a samun ƙarfi sai da kasuwa. Duk wanda yake Kano ba sai an masa bayani akan muhimmancin ya je kasuwa ba ai. Amma abun tausayi, samarin Kano, matasan Kano, kuna zaune kuna ganin ana shigowa a yi kasuwa a waje, daga waje a shigo a yi kasuwa a samu kuɗi a nan a fita, amma ku ba ku da rabo. Kullum kana zaune a cikin gari, wani zai shigo daga ƙauye kaza ya zo ya yi kasuwanci, ya tattara ɗan abin da zai tattara da abin da ya samu, amma kai kana zaune kana cize yatsa a bakin titi. Idan wani ya wuce da mota mai tsada kana Allah ya isa kuɗinka, in ɗan siyasa ya wuce kana cewa Allah ya isa, azzaluman ƙasar nan sun cuce mu. Baka je ko ina ba kuma baka shirya ka je ba. Ku shiga noma, kar ku zauna, ku yi noma. Wannan malamin naku Malam Sa'idu daga nan yake tashi fa ya rufe karatu ya tafi Bauchi ya je ta noma. Yana da gonakin masara yanzu haka, yana da gonakin kaza, yana da gonakin kaza. Ni ma ɗin da nake muku wa'azi ina da 'yan gonaki na. Yanzu na addu'a nake ta yi wannan hadirin da na ji in ce Allah ya saukar da ruwa. Saboda yau kwana na 4 da yin shuka, na zuba masara buhu guda, wallahi ba ruwa ba. Ina ta addu'a Allah ya saukar da ruwan sama. Yawa dan har so nake ma a ce an fara yayyafa in tashi daga wa'azin nan in koma gida in ci gaba da addu'a Allah ya saukar da ruwa. Kwarai kuwa, ai idan baka yi sana'a ba a ƙasar nan, baka je gona kai noma kai karatu ba, ai murkushe ka za a yi. Ai ba zai yiwu ba, ba za ka iya ciyar da iyalinka da albashi ba. Sun kashe albashin, harkar albashi ta mutu. In ba ƙasar gumin ɗan kasuwa ne kai mai samu ba, ‘ya'ya da mata da katara, ba zai yiwu ba. Shi ma da ya je ƙara auren ai ya san me ya taka. Yana da gonaki ne na masara, shi yasa yana iya ajiye masara ta shekara yana ci insha Allah ta'ala, dan har zakan masara ma na yana bayarwa. To shi yasa ya je ƙara aure. Dan haka ina ba ku shawara, wannan wasiya ta gare ku ya ku ƴan uwana matasa, ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, abin da ya shafi sana'a da tsayuwa da kai da gindi. Sannan kuma dukkan wasu ma'aikatu da ake shiga, ku je ku nema. Duk wani abu jami'i wato na harkar tsaro, ku shiga. Wallahi ne muku wasiya, soja ɗin nan ku shiga, ɗan sandan nan ku yi haƙuri ku shiga. Na shiga ba a ɗauke ni ba, na shiga ba a ɗauke ni ba, kar ya sa ka daina, ka ta shiga, wata ran za a ɗauke ka. Idan jiya Bahaushe ne yake yi, yau kuma Bayarabe ne yake, wataƙila Bayaraben ya ɗauke ka, wataƙila Bayaraben zai kauce, Bahaushe ya zo kuma ya ɗauke ka. Kar a ce ai gwamnatin Yarbawa ce mu ba a ɗaukan mu, a'a, je a shiga, za a ɗauke ka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa Hausawan mu da suke cikin gwamnatin, jami'an mu da suke cikin gwamnatin, su tuna da ƴan uwansu, su taimaka musu, su agaza musu. Ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga immigration, ku shiga custom, ku shiga, ku shiga, ku shiga. Ina mantawa, ba zan manta ba, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Wallahi tun muna yara ƙanana muna ji yana faɗa. Ya sha tura mutane soja, ya tura Murtala, ya tura wane ne, ya tura wane ne, ya ce ku je. Akwai waɗanda ma suka je aka ce ai tsawon su bai isa ba. Sheikh Gumi ya ce ku je a ce na ƙara da tsawona, a ɗauke su. Lokacin malamai suna da alfarma a ƙasa, ana ganin girman su, ba irin yanzu ba kuma da Allah dai ya sauke, mawaƙa ma su fi su daraja a hannun masu mulki, sai dai Allah shiryar da su. Da haka ya koyan uwana matasa, ina so ne ku zo mu tafi tare. Wato wata bakan damiya ne na ɗebo don mu tafi gaba ɗaya, kar a bar mu a baya. A addinin mu ci gaba, a zamanin kuma shi ma mu ci gaba, kada mu yi wasa. Bayan nan bari in sake dawo da mu gaba ta uku, shine akan abin da ya shafi rayuwar mu ta addini, rayuwar mu ta sunna. Alhamdulillah mu Ahlus sunna ne, kuma muna da'awa akan sunna, alkitabu was sunna. Ba ma ɓoye abin da muke kai. Duk wanda ya san mu, wanda yake ganin mu ko yake jin mu ko yake sauraron mu, ya san muna cewa ne abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a bisa karantarwar magabata na ƙwarai, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, salafus salih. Duk wani addini Da wani zai yi shi in dai baya cikin Qur'ani da hadisi, kuma baya cikin abin da magabatanmu suka karantar, ba sunansa addini ba, kuma Allah bai zai karɓa ba. Inna dina inda Allahil Islam. Addini karbabbe a wajen Allah shine addinin Musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Manzo Allah ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajiz, wa iyyakum muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Wannan shine da'awar mu, kuma wannan ita ce aqidar mu. Ayi riko da addini, kuma ayi riko da alkitabu da sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa za a zo lokacin da mai riko da addini, mai riko da sunna, mai riko da alkitabu wa sunna kalqabid alal jamr, kamar wanda yake riƙe ne da gaushin wuta. Kai ƙoƙari ka dan gwada riƙe gaushin wuta kaga zai riko? Wallahi ba zai riko ba. To malam, za a zo lokacin da addini, wallahi mai gaushin wuta ya fi ka samun sauƙi. Wannan kira akan alkitabu, wannan kira akan as-sunna, wallahi malam za a sha wahala a kansa. An juya al'amura, al'amura sun caccanja kamar yadda na yi muku a farkon lakcata. Ana ganin gaskiya ana ƙinta, ana ɗaukan sharri ana yaɗa sharri, ana ƙasƙantar da mutanen kirki, ana ɗaga mutanen banza, shaidanu shakiyai, mutanen banza, a shararrun mutane. Yau sun fi ka yanci a ƙasar nan, sun fi ka daraja, sun fi ka kima a ƙasar nan. An fi sauraron su, an fi jin su, an fi ɗaukan maganar su. Yanzu in malami zai yi shekara yana wa'azi yana cewa kaza, wallahi ba lallai a ji abin da ya faɗa ba. Amma in mawaƙi ɗaya ya yi waƙa ɗaya ta minti 3, 4, 5 ana yaɗa ta, duk sai an ji. Aike ma za a yi ta masa, an fi jin maganar su. Idan ka samu mawaƙi guda ɗaya, mawaƙi guda ɗaya ko ɗan dirama guda ɗaya, followers ɗinsa shi shi kaɗai ya ninka malamai guda 40, 50, 60 shi kaɗai. Wannan shine za ku ga haɗarin da al'umma take ciki. Zan maimaita: makiɗi, mawaƙi, ɗan rawa, ina fatan kana fahimta, ba wanda yake harkar addini ba. Idan ka ga mabiyansa, masu saurarensa, masu so su ji ya faɗi wani abu sabo, kullum in ya riƙe lasfika ji ake me zai faɗa sabo. Mabiyansa wanda suke bin sa, sai ka dunkule malamai 70 a ƙasar nan, wallahi ba su kai shi ba shi kadai. Wannan yake nuna maka ashe al'ummar taka da kake kira a kanta akwai sauran rina a kaba. Kuma duk daga cikin mabiyan nasa ba masu sallah ne, majoratin su ba masu sallah ba ne, ba wannan masu sallah ne, ba 'yan kudu ba ne, ba kafirai ba ne, ba arna ba ne. Kaga ashe akwai sauran tafiya. Wannan yana nuna cewa ashe al'umma tana buƙatar a wayar mata da kai akan muhimmancin addini. To iya ɗan waɗanda suka riƙe addinin kuma ba ƙyale su ba. Yanzu alhamdulillah, cikin taimakon Allah, da'awar da take tafiya ita ce da'awa ta sunna, ta alkitabu wa sunna. Ko ana so ko ba a so, ko an yarda ko ba a yarda ba, ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, alkitabu wa sunna ne, kira akan littafin Allah da sunnan manzon Allah, wallahi shine. Da haka ma in ma mutum yana da wata manufa yana tafiya wani guri, gwanda ya dawo ma a ci gaba da tafiya da shi. Mutane kuma alhamdulillah daidai gwargwado suna ta ganewa daidai gwargwado. Amma kifaffu waɗanda ake kifarwa, su ma ana nan ana ta daɗa kifar da su. Muna fatan Allah ya daɗa ganar da su. ‘Yan uwana samari matasa, wasiyata ta ƙarshe a gare ku shine ku yi riƙo da alkitabu, ku yi riƙo da as-sunna, littafin Allah da sunnan manzon Allah. Abin da nake nufi, wannan addinin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka tabbatar an baka dalili a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda a ɗora ka akan mafarki, kar ka yadda a ɗora ka akan ra'ayi, kar ka yadda a ɗora ka akan zuciya. Lokaci ya wuce da malami zai zo yana baka labarin wasu mutane a mafarki, ai an yi kaza, ai wane yayi kaza. A'a malam, kawo hadisi, karanta mana a cikin hadisi, malam yi mana bayani a cikin littattafai Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Fassara mana Qur'ani, Ibn Kathir, Ibn Jarir Tabari, Imam Shaukani ya ce kaza, Imam Al-Baghawi ya ce kaza. Ba mu reference, ka ba mu wannan da shine za mu bauta Allah, dan su ne suka san Allah, suka yi bincike, suka yi rubutu akan addinin Allah. Ku daina yadda da molanka, ku daina yadda da surutai marasa amfani. Idan ba haka ba za a samu rabuwar kai, in ba haka ba addinin zai zama ya samu mushkila da manyanmu da ƙanananmu gaba ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu dunkule akan gaskiya ƙwaya ɗaya.
Wannan gaskiyar sai dai a ƙibinta, ita ce littafin Allah, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko wannan shine wasira alqur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah za ku shiriya. Yau kuma ana yaƙi, ana hana ku ku bi maganganun manzon Allah. Musulmi ya zauna ya saurara wani yana zagin sunnar annabi, musulmi ya saurara wani yana wulaƙanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin mamaki, a duk duniya abin da muka sani inda za mu samu bayanin annabi, in dai mutum musulmi ne zai bi annabi, a ina za mu samu bayanin annabi? A hadisi. A hadisi ko? Kuma an gaya mana littattafan nan na hadisi a duk duniya waɗanda a sahun kitabin ba da kitabin lai sahih Bukhari. Mu dai ba mu sani ba, iya ilimin mu, mu ba mu san wani littafi da zai mana bayani akan maganganun annabi irin sahih Bukhari ba. In akwai shi a kawo mana. Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, waɗannan littattafai kabiran an kabirin haka muka taso iyayenmu da kakanni tun fajirin addini, hakan dai ake ta yi, su ne dai talakatha al'ummatu bil qabuli. Al'umma sun ɗauki waɗannan littattafai sun karɓe su, su ake bauta Allah a ko'ina da ko'ina. Amma Allah ya jarrabe mu wannan al'umma saboda an kashe ta da jahilci, umitat jahlan, an katta da jahilci, an hana matasa karatu, an hana matasa su saurari sunna da malaman sunna. Yau a zo a wayi gari ana yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ya buɗe baki ya ce waɗannan littafan gaba ɗaya bola ne, shara, gidan kashin kare da gurin fitsarinsa, datti, ƙazanta. To yayin da al'umma ta wayi gari tana faɗa da Bukhari, tana faɗa da Muslim, tana faɗa da Abu Dawud, tana faɗa da Tirmizi, to da wa za ta zauna lafiya? Ba ta da wanda za ta zauna lafiya. Idan ka yarda annabi ya rayu, ai ko lallai annabi ya yi magana. In dai ka yarda manzo Allah ya rayu, to bayan Qur'ani ai kuma ya yi magana. Ai Qur'ani magana Allah ne ko? To ina maganganun annabi suke? Ko annabi da ya zauna kurma ne bai yi magana ba? To idan har ya yi magana, to a ina za mu samu maganganun annabi? Yanzu mai hankali wanda uwarsa ta ci sa'ar haihuwarsa zai yi tunani ya yaƙi maganganun annabi? Hankali zai ɗauka a ce maka annabi ya faɗa? To damun duk jirgi ɗaya ne ya kawo su. Za ka ji wasu suna cewa ai hadisin ma da ake faɗa na annabin ba lallai ya faɗa ba. To tun daga nan aka buɗe wa jahilai ƙofa cewa su ɗauki hadisin ma su wullar da shi. A garin nan fa wani ya zo ya ce ba za a aiki da hadisin ba, suna nan wataƙila ma suna da masallatan juma'a kusa da ku. A ce ba za a aiki da hadisin ba, dole ne? Kamar fa mutum ne ya zo ya buɗe baki ya ce maka maganganun manzon Allah ba za a bi ba, dole ne? Wani wace irin al'umma ce wannan? Wani wace irin rayuwa ake? To babu abun tausayi irin ku matasa. Shi yasa da'awar Ahlus sunna kullum za ku ga an sa littafi ana koyar da ku, a saka tafsiri tun daga farkon Bakara sai an je Nasi, in an gama a daɗa dawowa, ana bi dalla dalla, filla filla, duk sati ana muku bayani. Wancan ya ɗauko Sahih Bukhari tun daga farkon bango yana karantawa dalla dalla sai ya kai ƙarshe. In ya gama a ɗauko Muslim a buga, in an gama a ɗauko Abu Dawud a buga, in an gama a ɗauko Nasa'i a buga, in an gama a ɗauko Tirmizi a buga, in an Allah ji ɗan Dr. Ahmad biyu ke. Wallahi shi nake tunawa malam. Aka zo ana karatun Bukhari, ana ta ji karatu Bukhari, haddasana haddasana, qala haddasana qala haddasana. Malam alheri ya a gari malam. Bayan Allah sun tafi, Allah ya nuna bawan Allah, Allah bai nuna masa bakin cikin da muke gani a yau ba. Ya gama aka ce me za a yi, ce sai a ɗauko Muslim ko a ɗauko Tirmizi ko a ɗauko kaza. Haka yi littattafan nan gaba ɗaya karance su malam. Dattijo bawan Allah. To wannan rayuwar ita ce rayuwa mai daɗi. Ai ta ɗauko muku maganganun Allah ya ce, annabi ya ce, a yi hadisi, a yi ƙur'ani, a yi hadisi, a yi ƙur'ani. To yau jama'a, wannan da'awar ta hadisi da ƙur'anin shine ‘yan bid'a ba sa so, shi suke yaƙa ta hanyoyi da dama. Ita bid'a malam motar ta ɗaya ce, Ina fatan kuna fahimta. Bambancin mu da 'yan bid'a, mu abin da muka ce, a yi haƙuri a zo a riƙe abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce, ba ƙarya. Haka zo kana cewa kai ba Muhammadi ne, kana son Allah, kana son Annabi Muhammadu, amma kuma kana yaƙar Annabi Muhammadu a gidanka, kana yaƙar Annabi Muhammadu a abin nan masallacinka. Yanzu mutum ɗan bid'a ya ce yana bin Annabi, daidai da sallah fa bai iya ba. Sallah irin ta Annabi ba sa iya yin daidai. Mutum ya zo masallacinsa kaga yana sallah ma da sallar da babu ita a littafi, kuma ya wayi gari ya ce maka wai yana son Annabi. Sallah bai iya sallah ba. Sunnonin Annabi ana ta yaƙar su. Da zarar an ga ka riƙe wata sunna sai a ta faɗa da kai, a haɗa ka da ubanka, a haɗa ka da mai gidanka, a haɗa ka da kaza. To wannan wani irin son Annabi ne? Ba aiki da abin da Annabin ya faɗa. To da'awa ta sunna shine a karantar da Qur'ani, a fahimce shi. Kuma kullum malamin sunna idan ya zo ya karatu cewa yake akwai tambaya, a yi tambaya. Na rantse maka da Allah, wanda bai da garanti da tabbas akan abin da yake karantarwa ba zai ce wai ka tambaye shi duk abin da za ka tambaye shi ba. Akan karatun da yake ce ka tambaye shi, in bai sani ba zai je binciko. To amma yau an waye gari da arna da kafirai da Yahudawa da makiya Allah an saka wa wannan da'awa ƙahon zuƙa, wai dole sai an binne alkitabu was sunna. Ba za su binnu ba, ba za su binnu ba. Kuna bata kanku lokaci wallahi. Ba yin da za a binne da'awar tauhidi. In kisa ne, an daɗe ana ta kisa. In ban da wawa ba, in ba wawa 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 shine zai ce za mu kashe ne. Ka kashe su man, dan banza mara hankali, ka je ka kashe shi. An ce maka kisa solution ne? Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wama istakanu. Annabawa ma nawa aka yanka, nawa aka kashe? Kana tsammanin nan ka kashe wani da'iya, wani mai wa'azi, in ka kashe shi ka kashe da'awar ne? Mutum ya zo da hankalinsa yana wauta, yana rashin hankali. Yau kisa a Najeriya ce kaga a banza ma, ba gashi ana kashe mu ba, ga wasu a daji suna ɗaukan bindiga su zo su sace musu ita kashe mu ba. Shirme. Ka kashe shi da hujja. Duk wawan da ka je yana cewa za mu kashe wani jinin sa ya halatta, ƙarya yake, wawa ne. Ka ce wa mutane za mu kashe shi da hujja, kawo aya, kawo hadisi, kawo bayani, yi sharhi, yi bayani da zalaka da fahimta da hujja da dalili. Shine kisan ka zai yi amfani. Amma dan ka ɗauki makami ka kashe wani, jarunta kai? Dan fashi ma ba yana kisa ba? Dan daba ma mutum nawa ya kashe? To sai me? Dan wani ya kashe wani, me aka yi? Sai ka je ka kashe wani mai da'awa, to sai me? Ka raya sunnonin iyayenka ne da kakanninka har nan baya, ko ba haka ba ne ba? Dama annabawa kashewa aka kashe su aka yi ta yi. Imam al-Baghawi ya ce a dare ɗaya, a rana ɗaya, wallahi Yahudu sun yanka annabi 70, kuma suka zo suka ci kasuwa. Annabawa yankan rago 70 suka yanka, in ji Imam al-Baghawi. Kuma suka fito suka da yamma suka sha giya, suka yi iskanci, suka fito suka yi kasuwarsu. Wannan ya hana addini ya ci gaba? Ya hana ba. To me a ciki? Babu wani abu. Bismillah. In an kure ka da hujja sai ka ce za ka yi kisa. Kun ji wani Ahlus sunna yana jayayya da wani dan bid'a wai dan kaza kaza, wai ya ce aje a kashe shi? Ka taba ji? Duk wanda ka yana ce aje a kashe wani, to dan bid'a ne. Kuma alhamdulillah mutane suna da wayewa, suna da fahimta, suna kuma ganewa. Shi yasa muke cewa ku yi karatu, ku saurari ilimi. Yau duk tsiya bas zaka danna, da ka danna daga mai gemu yana ta wa'azi, yana jan aya, yana jan hadisi. Ya za ka yi? Sai dai ka danna Facebook din naka, sai dai kai ta kaucewa, kai ta kaucewa. Da ka danna ka ji ai wannan shi ma shine, wannan fa ai shi ma wannan shine, ai wannan fa ai shi ma wannan shine. Haka dai za ka yi, ba yanda za ka iya rayuwa. Da haka yan uwana samari matasa, ku yi riko da wannan alkitabu, ku yi riko da wannan sunna. Kuma ko ana dakawa a turmi, babu gudu babu ja da baya. Ba za mu rayu ba sai akan Allah ya ce, Annabi ya ce. Kuma addini za mu yi shi yanda muka fahimce shi, kuma Annabi dole a bi shi, ko ba ka ba ne ba? Wani ya ce ba za a bi shi, mun kuma mun ce dole a bi shi. Yawa, inda za a rayu dole a bi shi. Ina fata na fahimta. Akwai lokacin da za a zo a ja daga, wallahi muna tafe. Wallahi akwai lokacin da wannan shakiyancin da tsiyar, wallahi ba za mu bari ba.
Allah, wallahi muna raye a ƙasar nan, wallahi ba za mu bari a zagi sunna annabi ba, kuma ba za mu bari ana zagin da'awar Alƙur'ani da hadisi, ba za mu bari ba. Amma za mu ci gaba da karantar da mutane. Da haka mutane ku shirya, ku kimtsa, ku waye, ku yi ilimin, ku san addinin a matakin farko. Akwai lokacin da mutum za a zo a ce a titin ne ya zo ya zagi Bukhari ko Muslim, wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba. To amma ana amfani da jahilcin mutane da ainihin wato samar da saɓani da ƙiyayya tsakanin mutane. Yanzu akwai masifar da ta wuce mana irin ruhin addinin namu gaba ɗaya da awata mu ana rugurguje ta. Mu zo muna faɗa akan wasu 'yan ƙananan abubuwa da ba su kai sun kawo ba. Yanzu abin da 'yan bid'a suke, kun san me suke yi? Sai a dinga bin karatun malaman sunna, sai a je a samu wani hadisi da ka je ka karanta da ya magana akan wani abu da za a iya ɗan makalewa ko yaya ne ne, wanda za a iya cin riban hankalin jahili, sai a ce da shi, ai ka ji wannan malamin da ya zo hadisi ma ya zagi annabi, ai zagin annabi yayi. Hadisi fa ka buɗe a littafi, kace a cikin Bukhari, kace a cikin Muslim, ko kace a cikin Abu Dawuda, ka buɗe ka karanta shekara 1000 da ya wuce, wai an yi an yi an rasa yadda za a binne da awar, to sai a liƙa sharri don a haɗa ka da jahilai. Kuma ana da wata manufa ne. Wani ya zo ya yi zagin ƙarara, an ji zagin ya yi ƙarara da molanka, aka je aka kama shi, aka titsiya shi a duniya, a kyamara, kowa yana kallo, aka tambaye shi ya kasa ba da ansa, ya tabbatar ƙarya ya yi, aka yi hukunci a kansa. To wai yanzu ake wai a nemi wani daga cikin malaman sunna shi ma a ce ai ya zagi annabi, ai ya yi kaza, wai arama, wai su ake wai arama. Ai shi malamin sunna illar da zai maka, tunda dai zai buɗe littafi kuma ya fassara, kuma ya ce maka wane haka ya fassara, wane haka ya fassara, wane haka ya fassara. To idan ka zo za ka yi hukuncin, sai ka tono na kabari, su ma sai ka yi musu hukuncin, sai ka haɗa tare da shi. Kuma yanzu mutumin da idan ka binciki rayuwarsa da mu'amalolinsa, kullum faɗa yake da annabin, amma wata kalma ɗaya yake nema a cikin maganganunka da zai ɓata kai ya zage ka. Da haka muna kira ga musulmi, ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Sunna dai ba za a daina da'awar sunna ba, wallahi. Ko malamai yanzu sun mutu, billahi azimu muna da ƴaƴanmu da mun musu shiri sama da yadda muka shirya kanmu, wallahi. Muna da jikoki, billahi azimu za su zo za su yi zafi sama da wadda muka yi, wallahi. Wallahi ba za ku binne sunna ba. Annabi dai wallahi sai an bi shi, kuma sai an faɗa ya ce bid'a kuma babu ita, sai an yaƙe ta, ko tana cikin rami sai an bi ta da hayaƙi an fito da ita da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka ji zafi, ni ba sunanka na kira ba, in dai kai dan bid'a ne to da kai nake. Yawa, in dai ka ji bacin rai, in dai ka ji ranka ya ɓaci, to kenan kai dan bid'a ne, to da kai nake, maƙiyin annabi. Da haka ku yi karatu, ina daɗa maimaita muku, ku yi ilimi, kuma ku rinka gane siyasar tafiya, ku rinka fahimta. Idan muka gane to za mu huta da dukkan tashin hankali da damuwa. Ƙasar nan duk abin da za a kawo a baza ta sai an kawo. Yanzu bari in buga muku misali. Mala, a ƙasar nan aka kawo mana rikicin Boko Haram, aka yi ta kashe mutane, aka yi ta kashe mutane, aka yi ta shiga gida ana ɓuya. Al'amura suka lalace, tattalin arziki ya lalace, aka yi asarar malamai, aka yi asarar matasa, aka yi asarar kaza, aka yi. Allah ya zo ya ɗauke abin kamar ɗaukewar ruwa, aka samu sauƙi daidai gwargwado. Su masu ƙulla abin har yanzu ba su gama gamsuwa ba, don abin da suke so ƙasar ta wargaje gaba ɗaya. Suka zo suka bunko mana ɓarayin daji, aka yi ta haɗa faɗa, mutane suka yi ta kashe mutane. Sai mutane su zo su ɗebi mutane a cikin gari su kai su daji, su ta dukan sai sun kashe su ko su karɓi kuɗi. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, gari kaza ba a zuwa, hanyoyi kaza ba a zuwa, hanyoyi kaza, aka yi ta yi, aka yi ta yi. Kuma duk abin da ake gaba ɗaya arewa ake yi. Har yanzu dai arewan ta ƙi ƙarewa, har yanzu kasuwancin Kano ɗin ya ƙi tsayawa, Har yanzu mu'amalar da ake ta kaza din an ƙi denawa. Suna ta kashe mu, suna ta sace mu, amma mun ƙi ƙarewa. Suna ta ƙona mana dukiya, amma dukiyar tana daɗa ƙaruwa. Wallahi duka ajanda ce. Za ka tambaya, ai ba mu kaɗai ba ne muke da kuɗi a Najeriya, ba mu kaɗai ba ne muke noma a Najeriya, ba mu kaɗai ba ne, me yasa sai wuri kaza, gari kaza, gari kaza? Shiri ne, ajanda. To yanzu kuma wannan shekara abin da suka bunko mana, bayan wancan ɗin wutar bata gama mutuwa ba, sai aka ce a shiga cikin masu addini, a fara haɗa su faɗa tsakaninsu da juna. Aka turo wasu, su kuma addinin ma gaba ɗaya suke rugurgujewa, maganganun annabin ma gaba ɗaya suke rugurgujewa. Irin wannan da'awa, da'awa ce ta tada yaƙi ba. Kowa ya san Maitatsine, ba abin da Maitatsine bai ba a ƙasar nan. Yaƙi akai akai ta kashe ɗan adam. An daɗe ba a yaƙin da aka zubar da jinin mutane a nan Kano da su Adamawa da su Yobe da su ina ne da sauransu irin da'awar Maitatsine ba. Irin wannan da'awar ta Maitatsine fa da gwamnati ta yaƙe ta a wancan shekarun, ita ce fa yanzu ta sake dawowa fa da wata sabuwar riga da babbar riga da aiki da komai. Kuma gwamnatin tana kallo, ta yi shiru, ta zuba ido. Ta tsinanci gashi a fili, kowa yana gani. Yara ƙanana suke tasowa ba san me Maitatsine ba. Me Maitatsine? Maitatsine shine wanda bai yarda da hadisin Annabi ba. Shi Qur'ani kawai yadda da shi a ƙaryarsa. Qur'ani ma bai iya ba. Kuma wata masifa ku ji, wanda duk yake da awacciya shi Qur'ani kaɗai zai riƙe, sai kaga bai iya karanta Qur'anin ba. Na taɓa zama da wani mai irin wannan tunanin, malami ne a wata jami'a. Na zo ya zo muka zauna da shi, sai na ce to ya kawo min abin da ya dogara da shi a cikin Alƙur'ani da yake tabbatar da da'awarsa. Wallahi malam, sai na ga ya ɗauko Ƙur'ani na boko da mai transliteration, rubutun boko fa, alif lamim ɗin da boko, alif lamim zalikal kitabu ɗin da Z aka rubuta da K da kaza. Na ga yana buɗe, na ce yaya haka? Ya ce ba ƙur'ani. Na ce wallahi ba ƙur'ani ba ne wannan. Wallahi bai iya karanta Alƙur'anin da Larabci ba, wallahi bai iya ba. Na ce baka shirya ba, tashi ka bani guri kawai, wasa kake yi. In zai referensin da aya sai ya buɗe buɗe buɗe, yana shafawa da yawu, yana ɗaukowa. Bai iya karanta Qur'anin ba. Kuma dukkan su za ku ga su masu da'awar Qur'anin nan, ayoyin da zaka duk muƙabalolin da ake da su za ku ji, ƙaramin ɗalibi zai ji in ana muƙabala zaka ji ayoyin ma ba sa iya karanta daidai. To yaya mutum zai kare, zai zo yana da'awar zai kare wani abin da bai ma iya karanta shi ba? Kuma yanzu wannan ƙasar tamu, wannan al'ummar tamu, ka zo ka zagi maganganun Annabi a karɓe ka, akwai wanda zai saurare ka? Mai hankali wanda uwarsa ta ci sa'ar haihuwa, sai dai mara albarka. A ce Annabi ya ce, a ce ƙato ya ce. To wace irin rayuwa za mu yi idan ba mu rayu da hadisi ba? To wannan wata masifa ce da ta kunno kai, ita ma shiri ne aka yi mata. Amma alhamdulillahi akwai sojoji da aka tanada, akwai jarumai matasan malamai da aka tanada, ba wai fa manya ba, ƙanana ƙanana da za su murkushe ta duka ɗaya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ina tabbatar muku ba za ta je ko ina ba. To tana ake ta biyowa, a haɗa wani faɗa da wani, wani faɗa da wani, wani faɗa da wani. So suke yi wuta ta bunka, ai ta kashe kashe, musulmi ya ta kashe ɗan uwansa musulmi. To buƙatar waɗancan ta biya. Ai duk yadda za su yi su watsa mu sun gagara. To amma sun akwai abubuwan da suke da sensitivity, very sensitive, abubuwa masu muhimmanci, shine addinin mu, aqidar mu. Da haka in musulmin Najeriya ba su mai da hankali ba, billahi azimu za a zo a haɗa ku faɗan da ba lalle rarrashi ya iya raba ku ba. Da haka a kula. Amma dai zaman lafiyan shine a yi riko da alkitabu, a yi riko da sunna. Kuma muna kira ga gwamnati da hukuma, wannan siyasar da kuke cinta, wala ba za ku iya cinta ba idan babu zaman lafiya. Muna kira gare ku, in kuka bari ƙasar nan ta hargitse akan rikicin addini, mulkin da jiniyar da kuke yi wallahi ba za ku yi ta ba. Ku san da wannan. Da haka duk yanda za a yi ku samar da zaman lafiya, Ku ci mulkin ku, ku yi ɗan abin da kuke yi, sai da zaman lafiya. In akwai faɗa tsakanin mutane, al'umma, ba za ku iya mulkin ba, ko mulkin ba za ku taɓa jin daɗinsa ba. Kuma duk wanda ya sani ya sani cewa wani shiri ne, wani kimtsi ne, wani tsari ne kurin ake yi don a wargaza wannan al'umma. Kun ga wannan fita kasuwar da kuke yi, kuna zuwa ku je ku dawo, wallahi wasu ba sa so. Kun ga haɗuwar da kuke a ganku a masallacin Juma'a a cike, wallahi wasu ba sa so. Kun ga fita da kuke kuna zuwa kuna noma, ku yi zo ku yi kasuwanci, ku kasa kaya, mai tattasai da tumatir ya sayar, mai wake ya sayar, mai kaza, wallahi wasu ba sa so. So ake sai an wargaza wannan stability din, wannan ɗan zaman lafiyan da wannan kwanciyar hankalin sai an wargaza. To kar mu ƙyale su, mu riƙe addinin daidai, kuma mu gaya wa mutane gaskiya duk ɗaci da daɗi ko babu daɗi. Kuma masu da'awar sunna, ku yi ta yi, kar ku daina, a ci gaba da bugawa. Masu bidi'a kuma ku daina, ku dawo kan sunna, ku yi riko da alkitabu wa sunna, ku daina ƙarya. Mutum ya tsaya akan abin da Allah ya ce da Annabi ya ce, shine zaman lafiyarsa da kwanciyar hankalinsa. Kuma mu fitiran mu malam, a ɗabi'ar mu ma mutanen mu zaka ga ai suna son Annabi. Ai ba na jin akwai wani mai hankalin da za a zo a zagar masa maganganun manzon Allah ya ɗauka ya bi, ba zai iya yadda ba, ba zai ɗauka aiki da shi ba. Da haka muna kira ga 'yan uwa samari matasa, ku kula da waɗannan gaɓoɓi guda uku da na muku bayani, suna da muhimmanci. In kun riƙe su za a samu zaman lafiya, kuma za a samu kwanciyar hankali. Sannan kuma ku zama wayayyu, ku sani akwai ajanda da take gudana. In na ce ajanda, wata manufa, ba sai an faɗa a BBC ko America ba, ba sai an faɗa kaza ba. A'a, akwai waɗanda suke aiki a ƙarƙashin ƙasa, so suke su samu wata biyan buƙata kurin, su haɗa mutane faɗa da rashin kwanciyar hankali. Yanzu wani wanda zai zo ya ce wani malam wani jininsa ya halatta zai kashe shi, to sai ka je ka kashe shi, kai kuma baka da malamin. Ka buɗe bidiyo, ka ɗauki bidiyo, ka ce jinin wani ya halatta ka kashe shi, ko kuma tsautsayi ya sa sauro ya kashe shi ya mutu, ka jawo kanka bala'i. Shi kashe wani ɗin, ka ɗauki makami ka kashe wani, shi wanda ka kashe fa yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da dangi, yana da masallatai, yana da jama'a, yana da mabiya. To sai ka je ka kashe shi ko ka sa aka yi mai ta'addanci, to kai naka malamin fa shi zai rayu? Ai bai zai rayu ba. Ai ba wanda zai bari a kashe masa malamin sa ya zuba ido, shi ma sai ya rama. To shine ba a so. Mai hankali, mai tunani baya da awawai akan wani abu na ilimi da ake tattaunawa a ce wai za a kashe wani ko na mara hujja wanda bai da dalili shi ke faɗan haka. Wani ya ce mai abun faɗa baya faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Duk wanda yake da abun da zai faɗa baya faɗa. Wanda kaga yana faɗa to bai da abun faɗa, an ƙure shi ne. In ka saka muzuru a ɗaki malam, ka takura shi, ka takura shi, ka takura shi, ya ga ba yanda zai yi, ka san me zai yi? Sufa zai da farcensa, sai ya nemi fuskar ka, sai ya yaga ka, sai ya fita, saboda ka matse shi, ka takure shi. Da haka muna fatan a zauna lafiya, kuma Allah ya taimaki sunna, Allah ya kaskantar da bid'a, Allah kuma ya kwantar da ita. Ubangiji Allah ya riko da gaskiya, ya taimaki gaskiya, ya taimaki masu gaskiya. Allah, duk waɗanda suke neman mu da bala'i a ƙasar nan, kakka ba su nasara, ko a cikin addinin mu, ko a cikin ƴan uwanmu, ko a cikin zamantakewar mu, ko a cikin mu'amalolin mu. Ya Allah, duk wanda suke neman karya mana kasuwancin mu, Allah kakka ba su nasara. Allah, duk waɗanda suke neman hana mu noma a ƙasar nan, Allah kakka ba su nasara. Allah, duk wanda suke kawo mana kitimirmira a cikin harkar siyasar mu a ƙasar nan, Allah kakka ba su nasara. Ya Allah, ka bar mu kanmu a haɗe, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu wayewa, ka ba mu fahimta, ka inganta kasuwancin mu, ka inganta mu'amalolin mu, ka inganta zamantakewar mu, kuma ka sa aljanna ita ce makomar mu. Barin dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi malamin namu, mahaifi zuwa gare mu, Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya ƙara masa nisan kwana masu amfani da kuma imani. Sannan ga hakimi na Tafawa Balewa, hakimi na yankinmu can Bauchi kenan, da halarci wannan wuri. Muna masa godiya matuƙa da gaske da sauran jama'a gaba ɗaya. Allah ta'ala ya saka wa mata da ɗaya, Allah ya sa su ƙara, masu biyu Allah sa su ƙara, mu dai mun je gidan uku, Allah ta'ala ba mu ikon riƙewa. Sannan nan gaba za mu yi na huɗu insha Allah ta'ala. Kuma ina ga ɗan bawa Mahaifin nawa hakimi ya ɗan yi godiya wa mutanen da shine ya karɓi auren nawa ma, haka shine matsayin mahaifi gaba ɗaya. A dan bashi dan mai godiya wa jama'a, tunda duk jama'an nan gaba ɗaya na ɗansa ne insha Allah ta'ala. Allah ya saka da alkhairi.
Gabatar mana. Allah ya saka masa da alkhairi. Su kuma matasa da kuka samu halartar wannan abu, Allah sa a yi aiki da duk abin da ya faɗa. Dan ba jin ba ne kawai ana kabbara, a je a aikata, Allah sai ya taimake mu. Ya faɗi gaskiya, ya fito da abubuwan da suke ɓoye. Wannan addini namu fa an sa shi a gaba. Tun ana yaƙansa daga waje, yanzu an shigo cikin mu ne ake ɗiban munafukai, ake aiki da su, ana biyan su. Kwangila ne, duk abin da gani iskanci da ake biya ake. Mutane kuma lalatattu su shiga a yi da su, ba wanda ya dame su, kuɗin ne a gaban su. To Allah zai kare mana addinin mu. Kuma da irin su malam a ƙasa ba za mu ji kunya ba insha Allah.
Insha Allah.
Ce muna da irin waɗannan guda biyar a ƙasar mu sun ishe mu. Allah ya taimake ku, Allah saka da alkhairi. Ma ango kuma muna maka farin ciki da kake mu'amala da manya-manyan mutane irin malam da malamai. Allah ya ƙara wuce maka gaba. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.